Taskar Labarai. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da waraka, sannu mu kuma da sake kasancewa da kai ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma har da ban haushi. A cikin shirin wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama za ku ji abin da ya fi kusanci da mutum da abin da ya fi nisa a gare shi, da kuma abin da ya fi kamata ya mai da hankali a kansa. Hausawa dai suka ce mutuwa ƙarar kwana, yanzu haka dai mutane fiye da 100 ne suka riga mu gidan gaskiya sakamakon kwasar ruwan man fetur a garin Tauran jihar Jigawa. Allahu Akbar. Manema labarai 177 ne suka riga mu gidan gaskiya a yayin yaƙin da ake gwabzawa da ƙasar Isra'ila. Shi ko zazzaɓin mashasharar cizon sauran nan, yanzu haka an ce ya dira a gidan masu buƙata ta musamman da ke Tudun Maliki, har kuma yara masu tarin yawa an ce suna can kwance babu lafiya. Kasuwar masu cajin waya ta buɗe tun bayan da hukumar ba da hasken wutar lantarki ta ƙasa ta sanya al'ummar wannan ƙasa cikin duhun duƙunono. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tabbata cikin shirin na Taskar Labarai tare da ni Husaini Kabir Minjibir. Amma kafin nan bari mu leƙa sashen 'yan talla. Majalisar Masarautar Gaya na farin cikin gayyatar ilahirin al'umma zuwa wajen shaida bikin ba da sanda ga mai martaba sarkin Gaya Alhaji Dr. Aliyu Ibrahim Abdulkadir Kirmau Mai Gabas, wanda mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf zai miƙa masa a ranar Asabar 19 ga wannan wata da muke ciki a fadar mai martaba sarkin Gaya da misalin ƙarfe 10 na safe. A ranar Juma'a jajiberin bikin za a gudanar da addu'o'i na musamman da kuma zikirin Juma'a a fadar ta mai martaba sarkin Gaya da ƙarfe 4 na yamma. Wannan na a matsayin goron gayyata ga kowa da kowa. Allah ya ba da ikon zuwa, amin.
Mai rana Garba autan ba.
Lafiya autan bawan sarakuna, lafiya bango mijinginar bayi.
Rano ta Autan Bawo, mai martaba sarkin Rano, Ambasada Dr. Alhaji Muhammad Isa Umaru, mai lambar girma ta FDMSS, GPPSDI, GPGMBS yake gayyatar dandazon al'umma zuwa shaida bikin bashi sanda a matsayin mai martaba sarkin Rano, kuma sarki na 19 a jerin sarakunan daular Fulani, wanda mai girma gwamnan jihar Kano His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf zai bashi a ranar Litinin 21 ga watan Oktoba shekarar 2024 da ƙarfe 11 na safe a garin Rano, masarautar Rano ta Autan Bawo. Al'ummar masarautar Rano an san ku da ɗa'a, karamci, mutunci da kuma karɓar baƙi. Ku fito da fifi, ku nuna duniya irin soyayyar da take a tsakaninku da sarkinku abin alfaharinku. Karimin sarki, masoyin talakawa, mai jin ƙai da tausayin al'ummarsa. Allah ya ba da ikon halarta, amin summa amin. Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Mai rikon hukumar yaɗa ilimin manya, matasa da yaran da ba sa zuwa makaranta na jihar Kano, Siraja Mahai Alkali, da daraktoci da daukacin ma'aikatansa a madadin kwamishinan ma'aikatar ilimin Kano Honorable Umar Haruna Doguwa suna taya murna ga mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf na karrama shi da lambar yabo mafi daraja ta gwal da ƙungiyar malamai ta ƙasa NUT ta bashi, shine lamba ɗaya a gwamnonin Najeriya wajen kulawa da harkokin ilimi. Hukumar yaɗa ilimin manya, matasa da yaran da ba sa zuwa makaranta suna roƙon al'ummar jihar Kano a ci gaba da addu'a ga balaraban gwamna Injiniya Abba Gida Gida don ci gaba da ƙoƙari wajen dafawa harkokin ilimi. Suraja Mahai Alƙali yana godiya ga gwamnatin jihar Kano wajen kulawa da hukumarsa na samar musu kayayyakin koyo da koyarwa da dai sauransu. Wannan saƙon taya murna ne ga halattaccen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf na karrama shi da ƙungiyar malamai ta Najeriya NUT ta yi yayin da suke Gudanar da ranar malaman makarantu ta duniya. Sanarwa daga mai riƙon hukumar yada ilimin manya matasa da yaran da ba sa zuwa makaranta na jihar Kano, Suraja Mahe Alƙali.
To madalla, masu sauraro, kamar kullum, baraya mami ya yi labulan shirin da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, inda a yau za ku ji abin da ya fi kusanci ga mutum da kuma abin da ya fi nisa a gare shi, har ma da abin da ya fi kamata ya mai da hankali a kansa. Malam Ɗayyabu, ya lamarin yake?
Shi dai abin da ya fi kusanci da mutum shine ajalinsa, domin koyaushe zai iya zuwa a kai mutum kabari. Sai abin da ya fi nesa a gare shi shine buri, domin har ya mutu ba zai cimma dukkanin burin da ya tsarawa kansa ba. Amma abin da ya fi kamata mutum ya mai da hankali a kansa shine gaggauta ayyukan alkhairi, domin su za a auna a ranar lahira ya shiga aljanna domin rahamar Allah. A shirinmu na gaba, idan Allah ya amince, za mu kawo muku abubuwa huɗu da idan Allah ya baka su ba zai haramta maka abubuwa guda huɗu ba. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
An gaida malam, Allah kuma ya bada lada. Daga rahoton na guzurin gobe alkiyama kuma, bari shirin na Taska ya fara da matsalar hasken wutar lantarki da aka fuskanta a wannan ƙasa. Domin kuwa an ce hasken wutar lantarkin a wannan ƙasar ya fi haifar da gosulo a wuraren da ake cajin batirin wayoyin hannu. Wakiliyar Taska Fatima Ibrahim Gyaɗi-Gyaɗi ta yi nazari game da wuraren caji da ma wuraren da ake sai da ruwan sanyi, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Idan dai mai sauraro bai manta ba, tun a ranar Litinin 14 ga wannan wata da muke ciki, kamfanin rarraba hasken wutar lantarki ya bayyana cewa tashar samar da lantarki ta durƙushe, wanda hakan kuma ya jefa ɗaruruwan mutane cikin tsaka mai wuya, musamman mutane masu amfani da wayoyin hannu wato salula. Har ta kai wuraren caji sun cika maƙil, da kaje sai a ce maka sai dai ka bi layi, kamar yadda Taska ta tattauna da wasu masu sana'ar cajin wayar.
Sunana Aliyu Idris Rasimin mai caji. Yanzu haka ma za ki ga sai mu karɓi wayoyi da idan muna karɓa irin bai fi 60 ba 50, yanzu abun ya ninka, ya ninka, ya sake ninka, sai ki ga mun karɓi waya ma wani lokacin sama da 200 haka, dan har sababbin cajoji ma wanda muke siyarwa muka bubbuɗe muke amfani da su a wurin, kuma a hakan ma duk da haka ba sa isa, sai ki samu wajen 50 ma a ajiye. Mutum da cajar sama zai zo amma a ce masa ba guri saboda yanayin rashin wuta da aka samu kwana biyun nan.
Haka su ma wasu daga cikin al'umma masu kai wayoyin nasu wurin caji sun bayyana yadda rashin wutar ya jefa su cikin wani hali.
Sunana Abdulmalik inkiya na Malik. Zo na kawo cajin wayata ne saboda kwana 2 ba a kawo wuta. Ga baki ɗaya dai al'amura sun tsaya. Ni ba ma wannan ne yafi damuna ba na rashin cajin ma. Ruwan da zan ɗan dafa in wanka in na dawo daga leburanci babu wuta, ga gas yayi tsada. A'a, ni ai bana wanka da ruwan sanyi. Idan na wanka da ruwan sanyi ƙyar ma nake yi jikina he zazzaɓi ya lulluɓe ni, da ƙyar na kwato kaina daga wannan.
Sunana Usman Abdullahi. Wallahi caji na kawo, yanayin rashin wutan NEPA ce da babu. Kin ga gashi na kawo cajin wayata tana ƙasa, dole sai wani ya cire tukunan za a samu. A layi dai muke bin cajin.
Da yake sha'anin wutar lantarkin ba ga iya masu caji kaɗai ya taƙaita ba, Taska ta kuma tuntuɓi masu sana'ar kayan sanyi domin jin ta ina wannan matsala ta shafe su.
Sunana Isiya Mai Fara a wurin gidan rediyo. Ina sana'ar siyar da fura da nono da kuma lemuka na roba da na kwalba. Yau kwana 3 kenan. Mutane sun zo kayan sanyi, a ba su lemo mai sanyi, kowa ya taɓa ya ji ba sanyi. Kaga mutum ba zai siya ba. Dole haka zai haƙura, muna kallon mutum zai tafi.
Lallai da alama hasken wutar lantarki ya zamo ƙarfen ƙafa ga rayuwar bil'adama na yanzu. Fatima Ibrahim Gyaɗi-Gyaɗi a Taskar Labarai.
To an gaida Fatima. Daga rahoton na wutar lantarki kuma, bari shirin na Taska ya leƙa gidan masu buƙata ta musamman da ke Tudun Maliki, wanda aka ce zazzaɓin nan na mashashara wanda ake wa lakabi da malaria, wato dai zazzaɓin cizon sauro, yanzu haka dai an ce ya afka waccan makaranta ta masu buƙata ta musamman. Har ma kuma aka ce yara ƙanana na can kwance suna ta buƙatar taimakon al'umma. Kamar da yadda wani ɗan uwansu, wato Alhaji Aminu Ahmad Gurgu Tudun Wada, ya shigo yana faman a taimaka, duk da cewa dai gwamnati ta yi nata.
To al'umma ma dai akwai buƙatar su kai ɗauki.
Ina zuwa sai na je na tarar da yaran nan babu lafiya, ƙananan guragu da ƙananan makafi da ƙananan kurame, wallahi sun kai 1,500 a ciki, amma yanzu haka akwai sama da guda 100 ba su da lafiya. Zazzabin nan da ake yi wanda yake damun mutane shine na zo na roƙa. Duk ilahirin taimakon da gwamnati take yi, ta yi iya bakin ƙoƙarinta, amma kafin a je a sake kawo wani maganin ya ƙare, su kuma ga su nan. To shine muka zo mu roƙi ƙungiyar masu sai da magunguna na Sabon Gari da na Ɗangoro da NGOs da wanda Allah ya taimaka, dan Allah dan Annabi a je a taimakawa mutanen nan su ma su samu kansu.
To an gaida Malam Aminu, Allah kuma ya sa a kai ɗaukin. To anan kuma wata baiwar Allah ce aka ce ita ce mace ta farko, amma fa a fannin jiyar al'umma daga nan arewacin wannan ƙasa, mai suna Farfesa Addakana Bello Umar, wata kuma aka ce yanzu haka dai malama ce a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Har ma kuma ta bayyana wakilinmu na Taska irin gwagwarmaya da ta sha kafin dai ta kai ga wancan matsayi.
Wannan tafiyan mun faro ta da nisa tun lokacin muna primary, ni na kai kaina, ba a kai ni ba. Na zo secondary, aka ce ba zan yi ba, sai dai in zan aji asusu in dinga yi ma kaina kuɗin da za a dinga kashe min. Aka tashi daga wannan matsayi na samu nursing, aka ce ba a san da wannan mutum da na ki kawo miji in yi aure ba ruwansa ne. Da kafa nake takawa tun daga Kawo zuwa Tudun Wada in je in yi karatu in dawo. Na gama wannan fagen na zo ne aure, challenge din bai fasa ba, because shi matan gidan mijin kowa da irin nasa matsalar. Akwai soyayya, akwai ƙauna, amma babu abin hannu. So abubuwa sun abin, amma ni kuma gani da son yin karatun. So yawancin lokaci zaka ga cewa ni nike gudanar da taimaka ma kaina a wannan fanni. Ni Bafulatana ce ta riga da ta fito daga riga, sannan first point of contact ɗina shine nan Kano aka kawo ni yaye. Daga nan abubuwa suka fara ci gaba. So zan yi amfani da wannan dama in ci gaba da ilmantar da ɗalibai, tunda ɗaliban da muke ilmantarwa su za su shiga suna ayyuka, kuma ayyukan da suke yi zai tallafa ma jama'a. Muna da lada kashi-kashi, domin aure baya hana karatu, haihuwa baya hana karatu.
To lallai kam, hattara gare ku matasan mata, fatan za a yi koyi. Masauraro, shirin Taskar Labarai kuke sauraro daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, bari mu sake waiwayar sashen 'yan talla.
Ake ina ta jiran jikin ce mun shinkafa ta ƙare?
Ai tun da ka koma siyo mana shinkafar Sultan Rice, abincin wani watan sai ya tadda na wani watan saboda auki.
Ai kamfanin Sultan Rice Mills Integrated ya zo da alkhairi, shinkafa 'yar gida wadda ta samu aiki a hannun ƙwararrun ma'aikata da ingantattun injina, ga daɗi ga kuma ƙamshi.
Sultan Rice kuma akwai daɗin dahuwa, ga bata caɓewa.
Ga ta sharshar ba tsakuwa hajiya ta.
Ga kuma auki.
Ai kawai kin san me?
Ina jin ka.
Shinkafar Sultan, sarki a suna, sarki a daɗi. Dukkanin magidantan da ke burin samun sauƙi a hidimar gida da kuma samun dacewa da shinkafa gangariya daidai da wannan zamani ya kamata su koma hulɗa da Sultan Rice.
A ina kamfanin Sultan suke ne?
Suna nan a kilomita 11 Hadejia Road, Kakar Village.
Gaskiya mu dai shar da mu.
Kwarai kuwa, ai ina ga kamar waccan magana ma da ta yiwuwa a wancan lokacin, yanzu ai za ta iya yiwuwa ko?
A'a.
Sultan Rice, sarauniyar shinkafa a fagen biyan buƙatar iyali.
Aye, akwai mai kwabo masalina don tukuwar tuwo koyin masa. Garin masara ne da alkama, ku gwada shi za ku ji daɗin sa. Tuka mai kwabo masalina hutun ɗiya mace kusa ko nesa. Kun huta tankaɗe mata ga daɗi na ɗanɗano in Allah sa. Hai! Kuma ga laushi da santsi kamar sakwara, wane zai wuce ta yi in an basa. Sannan kalarsa ba ta canzawa da hasken sa ko da an tuƙa. Hai!
Number one kaɗa mana taken ta.
Ga sauƙin sarrafawa da sauri gurin dafawa, hadda kuzari yake daɗawa. In kana ci kana daɗawa, kana gamawa kana tunawa. Ku zo ku sayi mai kwabo masali na dan kamfanin mu ba shi da ha'inci.
Kayan fulawa mai
A madadin daraktan mulki da gudanarwa na karamar hukumar Fagge kuma mai rikon shugabancin karamar hukumar ta Fagge, Comrade Abdullahi Muhammad Gwarzo, jami'in alazai na karamar hukumar Fagge, Alhaji Bashir Ya'u Mai Yadi Fage, na sanar da maniyatan da suke son biyan kuɗin aikin hajji a karamar hukumar Fagge cewar an fara biyan kuɗin adashin gata na naira 8,400,000. Dangane da haka ake sanar da maniyatan da za su biya su tuntuɓi jami'in alhazai na karamar hukumar Fagge, Comrade Bashir Ya'u, a ofishinsa.
Da ke sakatariyar ƙaramar hukumar Fagge, ko su dangana da hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano. Ana gargaɗin maniyatan cewa ba a yarda su kai tsabar kuɗi ba, sai dai cikin banki mai gamsarwa ta hannun jami'in alhazai na ƙaramar hukumar ta Fagge. Haka kuma doka ta hana a tuntuɓi duk wani mutum in ba jami'in alhazai ba. Ana iya samun sa akan lambar waya kamar haka: 08166662837 ko 09029833334. Sanarwa daga jami'in alhazai na ƙaramar hukumar Fagge, Alhaji Bashir Ya'u Fage.
Tubar kamar dawa. Masu iya magana da yakan ce idan ajali ya kira, ko da ciwo ko babu sai an tafi. Yanzu haka dai an ce rububin kwasar ganimar ruwan man fetur ya yi sanadiyar mutuwar mutane fiye da 100 a jihar Jigawa. Allahu Akbar. Wakilar Taska Sadiya Gamba Sulaiman na tafi da ci gaban wannan labari.
Rahotanni sun bayyana cewa direban tankar ya faɗa gefen titi har kan motar ya rabu da gangar jikinta, lamarin da ya sa fetur ɗin da yake dako ya malale a kan titi da kuma kwatoci a gefen hanya. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Jigawa, DSP Shiisu Lawan Adam, ya ce ganin hakan ne ya sa mutane suka yi dafifi a wurin domin kwasar man da ya zube da sunan ganima. Sai dai jami'an 'yan sandan sun yi ƙoƙarin dakatar da mutanen da ke yunƙurin shiga wajen, sai dai lamarin ya faskara. Ya kuma ƙara da cewa tankar ta yi kusan awa 2 tana ci da wuta kafin daga bisani jami'an kashe gobara su yi nasarar kashe ta. Wani ganau ba jiyau ba ya bayyana cewa wannan lamarin da ya afku ba su taɓa ganin irinsa ba.
Sunana Ɗanladi B. Umar, Dawakin Majiya, kuma ina magana ne daga Majiya. Mu 'yan shekara 50 zuwa 60 mu taɓa ganin al'amari irin wannan. Yanayi mota ce ta taho tanka kuma ta je kaucewa wani bom, sai direban kuma mota ta faɗi a wurin. To ita tankin ita ta faɗi kan kuma yana gaba. To na faɗuwa da yi sai wannan fetur ya kwarara cikin wani lambatu. Tun da ya faru ne tsakanin ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 11. To wannan karar faduwar wannan tanki ita ta sa mutane hankalinsu ya kai ga wurin, yara da manya suka je don su bawa ainihin na cikin motar ɗauki. To Allah cikin ikonsa kuma lokacin da suka je sai Allah ya tada wuta a gurin. To wannan mutane shine yanzu kusan adadin mutanen da aka binne yau da safe sun kai mutum 97.
Mutum 97.
Kuma a cikin gari an binne wasu wanda yake ba a tare aka haɗa su ba kenan. Wannan jimilla 97 tare aka binne su.
Gwamnan jihar Umar Namadi da wakilai daga masarautar Dutse su ne suka jagoranci jana'izar mutanen tare kuma da binne su a wani babban kabari guda ɗaya kamar yadda addini ya tanada. To Allah ya ji kan musulmai ya kyauta namu zuwan. Sadiya Gambo Suleiman a Taskar Labarai.
To Sadiya, Allah ya ji kan musulmi, waɗanda kuma suka jikata Allah ya tashi kafaɗinsu. Su ko wasu ‘'yan uwa ‘yan jarida 177 yanzu haka an ce dai sun kwanta dama tun bayan da aka fara faɗa a tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma mutanen Falasɗinu. Wakilin Taska Munzali Muhammad Hausawa shi ya yi wannan nazari, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A tun lokacin da Isra'ila ta fara harin ƙare dangi a kan birnin Gaza, inda ta dinga kashe Falasɗinawa da tarin yawa, to abin ma fa ya wuce ga Falasɗinawan, domin kuwa ya fara kaiwa kan 'yan jaridu. Zuwa yanzu an kashe 'yan jaridu kimanin 177, wanda ba a taɓa ganin irin yaƙin da aka kashe 'yan jaridu masu yawan haka ba. Ko na Hitler bai kashe 'yan jaridu haka ba. A kwana-kwanan nan ma sai da suka kashe wani fitaccen ɗan jarida mai suna Ayman Muhammad Rashid. Kamar yadda majiya ta nuna cewa Awad Rashid mutum ne da yake zaune a birnin Gaza, kuma yana ɗaukan irin hoton nan da yake tutturawa zuwa wani talabijin na Al'aqsa, amma duk da haka sojojin Isra'ila suka kashe shi saboda yana tuttura da rahotannin da yake nuna yadda Isra'ila suke ta kashe Falasɗinawa ba ji ba gani. Tuni dai gidan rediyon gwamnati ya tabbatar da cewa su dai sun yi allatir da alawadai da halin da Isra'ila ta yi na zuwa ta mamaye wannan yanki ta kuma dinga kashe mutane wanda ba ji ba gani, ciki har da 'yan jarida Falasɗinawa. Ta kiran tarayyar duniya da ta san cewa babu shakka a halin yanzu fa Isra'ila abin nata ya wuce gona da iri, domin ku ta koma kashe fararen hula da babu ruwansu, ciki har da 'yan jaridu, kasancewar an kai musu wani hari da aka hallaka sojojin Isra'ila, kuma waɗannan 'yan jaridu suka ɗauka suka watsa a duniya. To shine ya zama na cewa fushin kaza huce kan dami.
Isra'ila ta koma tana kashe 'yan jaridu waɗanda suke Falasɗinawa ne masu taimakawa ƙasarsu wajen yayata abin da yake faruwa. Tuni dai majiyar Taska ta gano cewa daga cikin waɗanda aka kashe akwai wani fitacce kuma shahararren ɗan jarida wanda ɗa ne ga shi ma shahararren ɗan jarida na Al Jazeera, wanda shine shugaban tura rahotanni na Al Jazeera a nan birnin Gaza, wato Wael Al-Dahudu, wannan wanda yake aiki da gidan talabijin na Al Jazeera. Sun kashe shi, sun kuma kashe wasu mutane uku da suka hada da danginsa, kai ciki har da matarsa. Amma duk da haka Isra'ila bata janye kafarta ba, yayin da su kuma Hamas suka ƙara ɗaura azamar kaiwa Isra'ila hari ta kowane ɓangare. An dai bayyana wannan yaƙi na Hamas da Isra'ila da ake yi a birnin Gaza cewa shine yaƙin da ya fi zama mafi muni ga 'yan jaridu, domin ko shine yaƙin da ya fi lankwame 'yan jaridu, wanda kuma an tabbatar da cewa dukkanin 'yan jaridun da aka kashe 'yan Isra'ila ne suka kashe su, babu ji babu gani don cin zali. Allah ka baiwa mujahidan Afghanistan da 'yan mutanen Lebanon da kuma ragowar da ke yaƙar Isra'ila sa'a, Allahumma amin. Munzali Muhammad Hausa a Taskar Labarai.
Masauraro, ku biyo Taska mu yi wani tsinkaye, da yake an ce taskar fage ne na bayyana abin al'ajabi har ma da na tausayi. Tausayin ne a yanzu haka ya sanya za mu tsahirta mu sako muku muryoyin wasu bayin Allah mata da suka shigo ɗakin namu na Taska suna magiya gami da roƙon al'umma game da aure sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke da buƙata.
Inda ina neman taimakon ku bayan Allah, ina da wata lalura ce wacce da na daɗe tana damuna. Kama kama an zo neman aure na an yi magana, abu kamar ya tafi rimi-rimi, sai abin ya zo a samu matsala ko daga gare ni ko ga wanda yake nema, sai in ji gaba ɗaya auren ya fita a raina, in ji bana so. Sai bayan kuma ya tafi sai in ji me isa na ma kore shi, sai abin ya dame ni. Kuma na yi taimako bayan Allah, na yi taimako, duk inda na je sai a ce kawo. Ana zaton kamar irin shedanu ne ko sihiri ne, na rasa ni dai me yake damuna. Dan Allah dan Annabi a taimaka min, in akwai wanda bawan Allah da Allah ya huwace wa wata addu'a, dan Allah dan Annabi a taimaka min. So nake na raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bana so in zauna haka rayuwata tunda ya kuruciya na kare ban yi aure ba. Duk inda naje sai dai a ce kawo, tunda dan abin hannuna yanzu ƙarfi na ya kare, ban da komai wallahi. Bayan Allah dan Allah a taimaka min, ni dai ina neman taimakon addu'a ku bayan Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina cikin jarrabawa, wani zubin nema nake ma ne kamar sabo, duk inda ka je sai dai a ce kawo za a taimaka miki, in an karɓa sai dai in ji shiru. To yanzu dan taimako ma da nake ba yanzu komai na gashi, kuma ni marainiya ce, ba uwa ba uba ba mai taimako sai Allah.
Allah sarki, ita ko ɗaya baiwar Allah cewa take shekaru 6 kenan da rasuwar mijinta na aure, take kuma zaune a gida dirshan babu aure, gashi kuma ta yi dukkanin ƙoƙarinta na tsare mutuncinta da na addininta. Yanzu haka kuma ta ce miji fa ya zo, amma fa babu kayan da za a shimfiɗa wa mai gida da kuma wanda za a girka masa abinci. A don haka take neman taimakon ku bayan Allah.
Wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi tallahi, tun da mijina ya rasu yau shekara 6 kenan, ban taɓa sanin wani ɗa namiji, na rantse maka da girman Kur'ani, ban taɓa sanin wani ɗa namiji. Dan Allah dan Annabi ku taimaka min. Ni bana son alfansha, bana son aikin banza, na fi son aure na, na fi son in yi aure ya fi mun.
Fatan dai za a gaza mata, na Allah dai har kullum aka ce baya yawa, ba kuma ya kaɗan.
Bisa sahalewar mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, na biyan haƙoƙin garatuti na 'yan fansho rayayyu da kuma mamata. Hukumar fansho ta jihar Kano na kira ga iyalan mamata da su hallara a hukumar fanshon ta jihar Kano don karɓar shaidar da za su gabatar a kotunan da suka shigar da ƙara don biyan haƙoƙin mamatansu. Ana kira ga waɗanda abin ya shafa, musamman waɗanda suke a rukunin da aka tantance daga shekara ta 2016 zuwa 2019, da su taho da takardun shaidar shigar da ƙara da kwafan boca na ainihi. Ga sunayen mamatan da haƙoƙinsu suka fito: Awwal Muhammad Dawaki, Azumi Alasan na Ayuba, Bala Muhammad, Dalha Alkasin, Daudu Ɗallawan, Garba Ɗan Asabe, Hauwa Muhammad, Ibrahim Isa, Ibrahim Mudi, Ibrahim Muhammad Sani, Ismaila Isa, Isyaku Aliyu, Jibrin Ali Ahmad, Kabiru Abba Ya Kasai, Kudratu Abdulrahman, Lami Salisu Jido, Lawan Isa, Muhammad T. Bashir, Muhammad Muhammad, Manir Bashir, Muhammad Sani Mika, Musa Sa'idu, Nura Abdulmalik, Musa Tsoho, Nuhu Ibrahim, Rabi'u Muzakkar, Rabi'u Salisu Lambu, Sabuwa Yahaya, Sa'idu Mamuda, Salisu Adamu, Salisu Galadima, Salisu Garba Yankatsare, Saminu Usman, Shehu Lado, Sanusi A. Ahmad, Zubaida M. Bello, Umar Abubakar, Yakubu Ya'u, Yusuf Adamu, Yusuf Umar Shakogi, Yusuf Ibrahim, Abdu Adamu Isfawa, Adamu Ahmad, Adamu Haruna Hungu, Ahmad Aliyu Gadanya, Ali Adamu Tofa, Amina Bala, Amina Tijjani Fage, Baba Ibrahim Ɗangora, sai Balarabe Ɗanladi Gora da Bello Manzo Juma. Sanarwa daga shugaban hukumar amintattu na hukumar fansho ta jihar Kano, Alhaji Habu Muhammad Fage.
To duka duka kuma da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin na Taskar Labaran a wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano, da wakilan mu kaf da kuka ji muryoyinsu, Abubakar Balarabe, Rilwanu Idris Malikar Garu, su ne suka sanya idanu don ganin shirin ya zo gare ku. Hussein Kabir Minjibir nake cewa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na bar ku lafiya.